Alaikum salam.
Ismail.
Kawu.
Lafiya?
Barka dai. Na gajiya.
A wannan ba kawo. Lafiya?
A dama na zo wajen Na'ima ne.
Ka sani. Na sha kunnen ka daga yau ka cika ka sake zuwa. Ta kuwa gidan da sunan ka zo wajen Na'ima. Yanzu ka mai da mu kaman yara. Ismail. Yarinyar nan ka zo ka ce kana neman makaranta, kana ba gama karatu ba, an gama karatu zaka zo zaka aure ta kaza kaza kaza, ka zo ka kasa. To ka yaudare ta, Allah ya sa an mata aure. Ita ma saboda kunne rashin jin magana ta kasa auren ta dawo saboda kai. Kai kuma ka cika mai yaudare. Don haka ne nake ƙara gaya maka ka daina zuwa gidan nan da niyyar cewar ka zo wajen Na'ima.
To, kawu, ba haka ba ne ba abu.
Ai yaudara ce, yanzu ka zo ka yaudare ta, ba za ka daura ba, ni yanzu ka zo ka yaudara yanzu, ni kuma sani na fi ƙarfin ka yaudare ni. Ismail, na gaya maka na fi ƙarfin ka yaudare ni. Da haka ne a taƙaice ban gaya maka. Jibi-jibin nan in Allah ya yarda za a ɗaura mata aure kuma za a bar garin da ya tafi Kaduna. Haihata haihata kai da ita insha Allah.
Ba haka ba ne ba abu. Na hanzari ba gudu ba kawu. Wato wancan lokacin karatu ne yasa ban samu an yi al'amarin nan da ni. Yanzu kuma dan Allah dan Annabi ina so a bani dama. Duk sanda Allah ya sa ofata ta fito, yanzu neman aiki nake yi. Da ofata ta fito insha Allah za a gama komai. Za a yi shi cikin nasara insha Allah.
To shikenan Ismail, ita kaza ce Na'ima ta jira ka ce a baya sai ka gama karatu. Wannan bai yiwu ba, yanzu kuma ka zo sai ka samu aiki, ta jira ta zama jira sai ka samu aiki, kai kadai namiji a duniya? Ba kai namiji a duniya ba. Ka sani. Saboda haka na gaya maka. Ka fahimce ni ko?
Kawu, dan Allah ina neman alfarma guda ɗaya.
To Allah ya sa zan iya ta me?
Dan Allah ina so in gana da ita, ko da so ɗaya ne a yanzu.
To wannan kuwa wannan ba matsala ba ce, amma ka sani na ce ka karta kuwa gidan nan da sunan ka zo dan Na'ima.
Na'ima, na zo ne kamar yadda na yi miki alƙawari, kuma kin ga abin da na zo na tarar.
Ismail, dan Allah ka yi ƙoƙari, kar mu ƙara faɗa irin matsalar da muka shiga baya.
Insha Allah ba yadda za a yi na bari abin da ya faru a farko ya ƙara faruwa. Ina so ki ƙaddara cewa duk duniyar nan baki da miji sai ni. Kuma ki rubuta ki aji, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba.
Amma dai ka san kawu bai taɓa magana da wasa ba, kuma ba zai taɓa faɗar wannan maganar ya canza ba. Yanzu mu yi mafita.
Mafitar ma za ta fito, domin mafitar ta san ba zan iya jurewa ba.
Yawwa, Malam Alhassan, ka dai abin nan.
Sai na ji kira na ce to ya abin ike ne?
Eh, dama Malam Alhassan na ce ka zo ne saboda wani abu na muhimmi da ya taso mu.
Na'am.
Wato batun aure ne.
To.
Akwai wani amini na da yake can Kano, na je gurinsa kuma dama yana ɗan ta yawan damuna da magana cewa bai kamata tun mutuwar Balaraba na zauna haka ba. Kamata ya a ce an maida wani wata a ɗakinta.
Haka ne.
To shine na je gurinsa sai sada ni da wata bazawara 'yarsa, 'yar yayansa ce. Na ganta kuma cikin ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci aka daidaita.
To, na da farko dai na ji daɗin wannan magana, na yin farin ciki da ita. Sai dai kuma banda abin Alhaji, ai kamata yi a ce da wuri-wuri ka gaya min wannan magana, amma ba lokaci a ƙure. Ka san sha'anin aure abu ne da yake buƙatar shiri.
Haka ne, abin ne ya zo a ƙurace. Dan yanzu ma abin da nake so dai wajen goben Allah ya kai mu, za ka je a ɗauro auren nan.
To ita yarinya ce ko kuwa?
Ta bazawara ce.
Bazawara? To.
Alhaji, ka san fa auren bazawara yana da matsala. Domin ya kamata kafin ka tunkare ta ka san a'a rabuwa ta da mijin me isa suka rabu, a'a mutuwa i me faru, ya kamata ka daddale haka. Ba da ka ake shiga ba harkar bazawara.
Haka ne.
Yawwa.
Amma yawanci ai dattakon gida ake dubawa. Ni dai da na duba cewar shi uban dattijo ne, sai na ga duk wani bincike ba sai na yi ba.
To subhanallah. To kai kawai da kaga tema shi kenan. A Alhaji, ya kamata da irin wannan riga bincika. Idan uba dattijo ne to ita yar ai ba dattijuwa bace wataƙila.
Eh to.
Amma dai tunda dai ka matsa kuma ka nuna abin nan zai ga yadda kake so a yi, to da suwa ya kamata mu je kenan?
Kai za ka nemi wanda za ku je. Ni dai yanzu zan sada ku da direba a je, kuma in an kammala komai ma kai za ka tsaya ku taho tare da ita.
Kuma dai? A to da ita. To ba matsala. Wannan mai sauƙi ne, zan je nemi su Ahmadu da sauransu dai abokaina wanda ne yadda za mu iya tafiya da su. Insha Allah sai a je gobe, ba matsala.
Yawwa, in ya so in ka abin nan sai ka magana sai a haɗa ka da direba.
To ba matsala.
Eh, na gode fa. Na gode. A gaida su Halima. A gaida su.
Na san ba shi da matsala. Insha Allah komai.
Assalamu alaikum.
Alaikum
salam. Malam Garba.
Barka fitowa.
Barka Na gajiya.
Ya gida.
Ina lafiya? Alhamdulillah. Madalla.
Ya gida.
Malam Garba, kwana biyu.
Wallahi Alhaji muna gefe.
Eh, haka ne.
Ka san rayuwar sai in ce wani juyin sai a ɗan shiga sa'i.
Haka ne.
A ka gan mu bagatatan kuma tare da baƙo. Abin da ke tafe da mu dai da Allah wata alfarma na zo nema.
Eh.
Wato shi wannan bawan Allah ɗan wajen yayata ne da take a can garin Kano.
Ai da ganinsa mutumin Kano ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
To Allah cikin hikimarsa kuma ya yi gama irin karatun nan na zamani. To da yake ka san akwai sabis da ake tura su bautar ƙasa.
Eh.
To shi sai Allah ya sa aka turo shi wannan yanki namu. Sai ya zamana kuma dai da ya je can a ta gararan batun daga 'yan uwa sai ga gara ya kusanto inda 'yan uwansa suke.
Haka ne, haka ne.
To kuma ni ɗan muhallin nawa ka san a ɗan ƙuƙuce muke abin sai dai imani.
Eh, eh, haka yake.
To shine na ga ya kamata in zo da Allah in nemi alfarma cikin arzikin da Allah ya ma.
Haba Malam Garba, haba Malam Garba. Nan ai gidanka ne. Ai nan gidanka ne Malam Garba. Ai ina, ai babu damuwa, ai ba damuwa. Dama Masa'udu ɗakin da yake ciki ya je garinsu.
Ok, ikon Allah.
To kuma ma ya dawo ɗin dai su zauna tare.
To na gode.
Haba, har ina wani abu, na wani abun alfarma ana. Ai babu wani abu.
Gaskiya.
A gaida su Talatin.
To za su ji insha Allah.
Yauwa kai kuma mu je ciki. Eh, a gaida Talatin. Eh.
In kun fito ka biyu
To shikenan. Yauwa, kana ina?
Gani.
Me sunanka ne?
Ismail.
Ismaila. Malam Sama'ila, sannu.
Yauwa.
Ya makaranta?
Alhamdulillah.
Ya kuma kana?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Masha Allah.
Eh, nan shine inda zaka abin nan. Zaka zauna. Nan kuma magewayi ne. Eh, ai idan shi Masa'udin ya dawo duka za ku zai ishe ku.
To alhamdulillah.
Eh, ai Malam Garba a gona ya wuce komai.
Allah sarki.
Wannan gidan ma da kake gani a sanadiyar Malam Garba na siye shi.
Allah sarki.
Haka duka mu'amaloli na Malam Garba ne gaba.
Allah sarki.
Ai kakka damu. Nan kamar kana gidan ku.
Godiya nake. Godiya nake.
Eh, ba damuwa.
Godiya nake.
Yanzu abin da za a yi shine da abincinka da komai kar ka damu. Daga nan har ka koma. Eh, babu damuwa.
Allah ya saka da Godiya nake.
Amin, amin. Amin.
Godiya nake.
Sannu sannu. Yawwa. Sama'ila ko?
Eh.
To a huta lafiya. Eh, a huta lafiya.
Ismail, ka tabbatar ma abin da idanuwa na suka kasa gasgatawa. Ashe ba mafarki nake ba?
Na'ima kenan. Ba mafarki ba ne ba. Zahiri ne. Kuma kin san ina da abubuwan mamaki.
Gaskiya ne, na tabbatar da haka. Kuma yanzu ka ƙara ɗaure min kai. Na tabbatar da maganar da Hausawa suke faɗa. Lallai so makaho ne.
Ai dama idan so ya shiga gaban mutum, to yakan makantar da shi Ga barin ganin komai sai wannan son.
To yanzu me ya shafi na gaba?
Eh to, abin da nake so ki gane, na gama saito komai. Wannan mai gidan naki da kuɗinsa za mu samu mu yi aure da ni da ke.
Ban fahimta ba.
Wannan shine abin da nake so ki saurare ni. Kin gane? Don haka ni yanzu zan koma ɗaki.
To shikenan.